Akwai wata baiwa Allah da ta tambaye ni akan cewa cizuwan Germany da Allah ya za in mai da Pi Network ɗina zuwa kuɗin takarda. To, wannan ai mai sauƙi ne. Idan ba ku manta ba, a baya na gaya muku akan cewa shi Pi Network yana kan Stellar blockchain, kuma ginin da aka wa Stellar ta ba ƙaramin gini ba ne ba. Sannan na biyu kuma, duk wanda ya san Stellar ya san Stellar su suke da MoneyGram. So MoneyGram kuma akwai shi a duk duniya, duk inda ka sani suna da office. So na farko, idan kina so zaki mai da Pi Network ɗin ki zuwa kuɗin takarda, zaki iya, kuma ko da ma baki da
Na banki. Abin da zaki shine, na farko, Stellar suna da office a kowane ƙasa. So zaki je office ɗinsu ki tura Pi Network ɗinsu, Pi Network ɗinki. Sannan su wannan Stellar ɗin za su baki wani code. Wannan code ɗin zaki je office ɗinsu ki nuna masa wannan code ɗin, kin ba su wannan code ɗin, so za su baki kuɗin takarda ko dala ko kuma kuɗin naira ko kuma wani irin kuɗi yake so za su baki, ko sefa. So wannan shine MoneyGram kenan. Su money
Wannan duk duniya na san kowa ya san MoneyGram. Ko baka da banki zaka je ka anshi kuɗi, ko iyakaci wanda ya turo ma da kuɗi ko daga ina ne, a misali zaka yi amfani da wannan code ɗin ka je ka nuna musu. To Pi Network su ma sun zo da wannan tsarin, tunda dama shi Pi Network yana kan Stellar blockchain. Kun gane? Amma dai ka ko bayan da in dai kana da ID card, to kaga ba wanda bai da ID card. Duk wanda yake da Pi Network yana da ID card. Amfanin da aka ce kenan sai ka yi KYC. ID card ɗinka zaka je ka nuna musu sai ka
Wai shin kuna da labarin America tana cikin ƙasashen da aka dakatar da su waɗanda za su je su deposit akan exchanges? Kaga kenan mu an rena mana hankali, mu 'yan Afirka da namu da Pi ɗin ba za a fara yin gwaji. To kakka kuskura ka ɗauki Pi ɗin ka je ka ce za ka kai. An dakatar da ƙasashe da yawa, kai nan mu za a mana wayo, mu mu je mu fara kai nasu namu, su kuma America su ɓoye nasu. So babban gangancin da zaka ka je kai Pi ɗinka cikin exchanger, kakka kai fa, ɗaya zaka sa.
Idan ya wuce To wajen cirewa fa ka sani, in ka sa Pi guda uku a cikin exchanges, kai ka ce ba ka zo ka cire shi, ba za ka iya cirewa ba, sai dai ka cire guda.
ɗaya. Maimakon uku da ka sa, ka sa Pi guda uku amma guda ɗaya za ka iya cirewa. Akwai tax, haraji da za ka biya na Pi guda biyu in ka sa Pi uku. Wannan labaran yana fitowa, amma za mu zo mu tabbatar da shi, ba mu riga mun tabbatar ba, amma abin da suke shirin yi kenan. Don haka idan kana da Pi za ka kai exchanges, ka kai ƙwaya uku ko ƙwaya ɗaya, kai ɗaya ma za ka kai, kaka kai uku, ɗaya ɗaya kawai. Don haka idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira. Idan ka je, a misali, ka je kana so ka cire dala 10,000 ko dala 15,000 a cikin exchanges, to sai an cika tara na dala 15,000 a ka cire dubu, ka ga shirme kenan. So don haka kowa sai ya kiyaye, ka kiyaye, kar ka je ka wannan babban gangancin, domin mutane ko ka gaya musu wani abu mutum baya ji, sai ga mutum ko ya manta ya ji ya yi abin da ya ga dama, sai daga baya kuma mutum ya zo yana cewa da ya sani.
So sai abu na uku da nake so, ina son ƙara jawo hankalin mutane akan magana na Sidra. Sidra Chain sun saki update. Daman sun ce yau akwai update zai fito. To update din ya fita. Ka je ka duba cikin DEX, yawa ya sun fitar da shi. Abinda za ka yi kana so ka duba shine ka shiga cikin application ɗinka na mining inda kake mining. So akwai, za ga alamun wannan ɗan katin nan a sama da sunanka ko, to saman
In ka duba a saman katin za ga rubuta tokens exchange, sai ka dangwala wajen. Idan ka dangwala wajen zai buɗe maka. To za ka ga Sidra kanan, iya yawan Sidran da ke da shi a cikin wallet ɗin. Sannan a ƙasa sai kai select wani token kake so ka juya shi. So za ka gansu da yawa a wajen, gasu nan. So abin da nake son gaya muku nan shine akwai sauran abubuwa ba, domin ban san abubuwan nan bai suke nufi ba. Akwai sauran bayanai da za su fito akan shi Sidra ɗin, kun gane?
So wannan na gaya muku a baya daman da Sidra da Pi ɗan jimmai da ɗan jimmai da ɗan juma ne da ɗan jimmai. Idan kaga Pi Network sun saki update, to sai kaga Sidra ma sun saki. Idan kaga Sidra ma sun saki update, yanzu yanzu na zaga Sidra sun saki. So tafiya suke, yawwa, kowa ya san karta san kar ne. Shi yasa a baya na gaya muku na ce idan kana so ka ci toren giwa, giwa ko toren giwa, namijin giwa kenan kato, to kai mining ɗin Pi Network. Idan kuma kana so ka ci raƙumi mai tozo biyu, to kai mining ɗin Sidra. Haka na gaya muku ko? To kun dai gani yanzu ba ƙarya ne muku ba. Domin duk abin da kuka zan zo gaya muku, abin da nake gaya wa kaina shi nake gaya muku. Kuma wannan abin da nake ba wani sana ba, ni na sa kaina, yauwa. Abin da na gani na karanto na nemo, sai yanzu ni ma in zo in gaya muku. Kuma duk abin da zan zo in gaya muku ba na gaya muku ƙarya. Kun gane? So ka tabbata abin da kaga nake gaya muku, kai ƙoƙari ka ringa bibiya abin da nake gaya muku.
Kuma ka yi amfani da shi. Yanzu kun ga wasu na ce musu kar ka je ka shiga talla da ake sawa a Facebook, ko ka ga an sama a cikin application
sama talla, ka je ka fada. Kana fadawa za a kwashe maka Pi ɗinka. Kun gane? Sai abin da na manta ban gaya muku ba akan kuma maganan shi a inda zaka canja kuɗin Pi Network zuwa kuɗin takarda, akwai application ɗin Pi Browser. Pi Browser kowa ya sani, dama muna amfani da ita. In dai kana mining ɗin Pi Network, dole za ka kasance kana da browser, kana da Pi Browser. To cikin Pi Browser ma ta nan wajen zamu je mu amfani da Pi ɗinmu mu siyayya, mu duk abin da ka sani. Ba abin da ba za ka yi ba, ba abin da ba za ka yi ba. Ita wannan app ɗin da kake gani, Pi Browser ɗin nan, duk abin da kake nema za ka samu a wajen. Kayan
Kai, in gidaje ne, in motoci ne, ko mene ne za ka samu a cikin Pi Browser. So ka tabbatar baka da shi ma yanzu ka shiga cikin Pi ɗinka. Ka shiga cikin Pi ɗinka, can sama wajen layin yanka yanka uku nan, kana shiga za ga a Pi Browser, sai ka danna, zai kai ka. In ba kana da shi za ga shigar da kai, in kuma baka da shi zai ce kai downloading. Kar ka kuskura ka gani wani link a Facebook ko wani ya ce ma yana siyan Pi ka bi shi, ko kuma ya ce ma ga wani link ka danna za a baka airdrop na Pi. Kar ka kuskura
gancin ko ka shiga cikin application ɗinka na Pi Browser kawai kaga an turo ma talla wai ga wani abu kai claiming na Pi. Kar kai claiming, ba ruwanka da wannan abun, cancel ɗin shi. Kun gane? Da masu zuwa suna buɗe page a Facebook ko WhatsApp ko ma ina ne da suna na, kaga hoto na da suna na wai ina siyan Pi ko ina sai da dala ko ina siyan Sidra. Ba ni bane wo, ba fa ni bane ba, ba ni bane. Ka kiyaye. Idan baka kiyaye ba ko baki kiyaye ba, kiyaye da ka tura musu za su yi blocking ɗinki. Akwai wanda ta min magana, "Cizo, na tura ma baka bani
kuɗi." Na ce ni da na gaya muku, na ce duk wanda ya ce ni ne shi zai na siyan Pi ko zai sai Pi ɗinki, ki ce ku yi video call. A nan za ka tabbatar ba ni bane ba. So ko ni ma na ga dama yanzu iya zan buɗe sunanka, zan je in buɗe account da sunanka da sa hotonka in ce kai ne, sai ya zama kai ba kai bane ba. To ni ma ba ni bane ba. Duk wanda ya ce ni ne shi, ka ce mai ku yi video call. Ni na yadda inda za mu siya abu ni da kai mu yi video call. Su ko ba za su yarda sai ba ni bane ba. Ka duba lamba, lamba na ne. Su mutane ne suke yaudarar ku, suke cutar ku. Kun gane?
Yana da kyau ka kiyaye. Duk wanda ya ce kai ni ne shi, ka ce ƙarya yake, mu yi video call. So mutane ku kula fa, fa ba fa wasa bane ba fa, ba fa abin wasa bane. Mu dai mun san akwai wanda ya magana wai, "Cizo, kwanakin baya ka ce Pi Network sun ce mu ne za mu yi wa Pi kuɗi, to ya aka kuma wai exchanges gashi nan suna sa farashi?" Kar ka yadda da wannan farashin, ka jira official announcement daga su Pi Core Team. Ba mu da tabbas ma wannan abin da suke faɗa ƙila ƙarya ce. So ka jira su Pi ɗin su zo su gaya mana sai mu yadda. Duk wannan abin su suke ruɗe mutane, exchanges duk su suke wannan abin. Pi ɗin hannunka suke buƙata su ƙwace. To ka jira, mu tara muna jiran Pi Core Team. Su ma ai exchanger ba su isa su yi wa Pi kuɗi ba sai sun jira exchanges, tunda ai su Pi Network sun ce
ne su za mu yi wa Pi kuɗi, to mun mai kuɗi, to su za su zo su gaya musu ga abin da muka yi wa Pi kuɗi. Kun gane? Kowa ya kwantar da hankalin shi. Exchanges suna kiɗan su ne, suna kuma rawar su. Yawwa, kun dai ga abin da ke faruwa. Pi duk inda ka zagaya yanzu magana Pi ake. Duk wani dan crypto da ka sani wanda da suke karanta Pi sun dawo kan layin gaskiya. To kai da Allah ya taimake ka, yanzu kafin ka samu Pi guda ɗaya za su yi halving da Pi. Idan aka yi halving din shi, za a matse shi, za a daina samun shi. Kafin ka samu Pi guda ɗaya na ga kai shekara ɗaya. Tun a baya ko kaga kullum ana bada guda ɗaya, guda biyu, guda uku, muna gaya muku cewa ku zo ku yi.
So ba za ka iya zuwa ka je ka fara. Ga wannan nan invitation code ɗina, kana so ka buɗe, ka tabbatar za ka buɗe Pi ka sa invitation code, kuma ka sa asalin sunanka da ke cikin ID card da kuma lambar wayar ka da ka san ba za ta ɓace ba. Kuma sannan ka shiga YouTube ka rubuta yadda ake buɗe Pi Network. Wannan sunan akwai da za a tambaye ka waye gayyace ka, ma'ana who invite you, ka sa Cizo One Germany, ka gan shi a rubutan nan, haka za ka sa. Kana sa za su baka ƙwaya ɗaya, ni ma za su ban guda ɗaya. Wannan guda ɗayan ka zo KYC za ka biya kuɗin KYC da wannan guda ɗayan. Ka gane? Idan baka sa ba, ba za su baka ko ɗaya ba. Za ka fara daga 0.000 kuma za ka daɗe kafin ka samu Pi. Amma wannan saboda ka sa invitation kuɗi na kai, ba lallai sai ka sa nawa ba. Idan ka ga wani a kusa da kai ka sa, domin wani yana cewa wai Cizo ina yin wayo, ina tallan wani dina. Waya gaya ma? Tun yaushe nake mining ɗin Pi? Ni ina taimaka muku ne. In ka ga dama ka sa nawa ko ka anshi na wani ka sa, bai zama lalle ka sa nawa ba. Amma ni ina gaya ma gaskiya abu ne. In za ka buɗe Pi, ka buɗe da asalin sunanka, kar ka je ka sa nickname, kuma ka tabbatar da kana da ID card na plastic, kuma ka je kai KYC. Na gama. Haka ma sai da ka je kai KYC. Ku share din bidiyon nan saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai an jima.